Ko mun ce muna neman incin kanmu, ka gani ita France da ta yi ikonmu ta ba makarrabanta dama tun daga BCEAO har UEMOA har Banque Centrale tamu ta Niger, har bankoki ƙanana ƙanana na Niger na su rihe ma gwamnati kuɗi, su rihe ma 'yan kasuwa kuɗi, su rihe ma ma'aikata kuɗi. Yau kowa yana ganin abun tausayi, ma'aikaci sai ya zo ya jera ga kuɗin shi a banki, amma ba ya samun damar hudda shi. Saboda mi? Saboda muna ƙalƙashin tsarin UEMOA, muna ƙalƙashin tsarin Franc CFA. To ya kamata mu yi ta daga cikin wannan tsarin?
Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tattauna game da rikicin juyin mulkin Nijar a karo na 61. A wannan karan za mu gabatar muku da jawabin ɗaya daga cikin malaman jamhuriyar Nijar, inda ya hukunta akan halin da Nijar take ciki har zuwa yau. Duk da kasancewar juyin mulkin da aka yi ya canjawa Nijar fasali ta wata fuskar, to amma kuma har yanzu jiya yau ta wata fuskar, musamman abin da ya shafi hulɗar al'ummar ƙasar da kuɗaɗe. Har yanzu 'yan Nijar fa suna kashe saifa ne, wanda wannan saifa ɗin wanda Faransa ke buga musu ita ce babban takunkumi wanda yake wahalar da 'yan Nijar har zuwa yanzu. Malam ya ba da shawarwari ga hukumomi na 'yan Nijar akan hanyoyin da ya dace su bi domin kuɓutar da ƙasar daga cikin mawuyancin hali, duk da kasancewar sun kafa sabuwar gwamnati mai suna gwamnatin soji.
Yau da wata 3 da wani ɗan abu kaɗan an ɗauki sabon salo na tafiyar da mulki a ƙasar nan. An ba mutane dama, an yi kuka, manya sun yi kuka, yara sun yi kuka, kowa ya yi kuka, da ma'aikata, duk kowa ya faɗi kukan shi. To me ya kamata a yi? Kamata mu faɗa bisa wani ƙarni kuma daban. Ƙarni da za mu faɗa, ni a gani na, in muna son mu ceto ƙasar nan, in muna son mu fita daga cikin wanga ƙangin da muke ciki, wato sai mun yi zancen kuɗin ƙasanmu. Menene kuɗin ƙasanmu? Shine sefa. Tsarin sefa sai mun diba mun gani wani irin cikin wani irin tsari ne muke ciki. Yau shekara fiye da 60 muke cikin tsarin sefa, amma muna nan inda muke, ba mu gusa ba ko kaɗan. Girma dai ne muke, amma ba mu gusa ba. In muna so mu gusa, sai mun yi yaya? Sai mun hita daga cikin wannan tsari. Bare cikin wanga lokacin da muke ciki, gashi wanga lokaci ya nuna me ya nuna mana? Ya nuna mana saboda an ɗan samu 'yan matsala, ko mun ce muna neman incin kanmu, ka gani ita France da ta yi ikonmu ta ba makarrabanta dama tun daga BCEAO har UEMOA har Banque Centrale tamu ta Niger, har bankoki ƙanana ƙanana na Niger na su rihe ma gwamnati kuɗi, su rihe ma 'yan kasuwa kuɗi, su rihe ma ma'aikata kuɗi. Yau kowa yana ganin abun tausayi, ma'aikaci sai ya zo ya jera ga kuɗin shi a banki, amma ba ya samun damar hudda shi. Saboda mi? Saboda muna ƙalƙashin tsarin UEMOA, muna ƙalƙashin tsarin Franc CFA. To ya kamata mu yi ta daga cikin wannan tsarin? Grambe duk abin da za mu yi, korar Faransa ma da aka ce an kori sojojin France, wallahi in mun tsaya bisa sefa aikin banza ne. Mun yi aikin banza, saboda abun ba za mu ga amfanin shi ba, saboda tsarin shi yadda yake. Yanzu yau Allah ya sa pétrole brut ɗinmu zai fara hita ta Benin ya je ƙasashen waje. Na san kila China za shi, kila China ta saida ko kuma ta yi amfani da shi. Radda China za ta biyan mu, China ba sefa za ta ɗauko ta kawo ta ba Nijar ba. China ba kuɗin ta na China za ta ɗauko ta kawo ta ba Nijar ba. A'a, magana ne za a yi an dollar, sai ta saka cikin compte ɗin France, saboda kuɗinmu suna ƙalƙashin euro. Su kuma France sai su maida su, su canza su, su maida su euro, sai su canza su, su maida su franc CFA. Kaka ne za su yi? Cikin abu biyu ne za su yi ɗaya. In ma a dibi wani katon kundi wanda akwai sunan naki da adres da numéron compte na ƙasashen nan 14 wanda suke aiki da franc CFA, a ce ai Nijar ta samu kaza, a rubuta a riƙe, su kuma su riƙe kuɗin su yi aiki da su. Yadda muka tashi gobe in za mu sayo wani abu daga wata ƙasa, ba fa sefa za mu ɗauka mu tai da shi ba, ba kasuwa za mu je ta bayan fage mu je mu yi canjin dolar mu je mu siyo da su ba. In sayan kamfani ne za a yi, bankin mu za mu ba umarni mu ce muna da kuɗi kaza, to a aika ma abokin hulɗar mu kaza, miliyar kaza, saboda aiko mana abu kaza. France Ita ce za ta ɗauka cikin wannan kuɗin namu za ta aika. Amma kafin wani lokacin tana nan tana aiki da shi. Wani lokaci ma wannan kuɗin kuma ramta mana su za ta yi. Haka tsarin yake. Ya kamata a ma wayar ma da mutane, a wayar ma mutane kai da yanda abun nan yake tahiya. Wallahi matsala ce. Wallahi ni na san da yau ko da sojojin Faransa sun taye su, babu soji ko ɗaya na Faransa. Faransa ta kwashe komi nata, in dai ba mun yanke hulɗa, in ba mun yanke hulɗa da wanga, ba ni sunan shi, CFA ba, wallahi aikin banza ne. Wannan shine na ɗaya. Na biyu, don kamar yadda na ce maka, yau a ce a cikin ƙasashen da na Larabawa wata ƙasa ta taimake mu ta ba mu zakka, ta ce na ba Nijar, na ga Nijar suna cikin wahala, na ba su misali zakkan miliyar 10. Miliyar 10 nan ba aiko mana su za su yi ba, ta France za su bi. France wannan rubutun da suka saba yi shi za su rubuta, ko kuma mi, ko kuma su kero sefa su aiko mana. Wannan sefan kuma kowa ya san su ba mu, su ba 'yan ta'adda. In ta tashi tahiya sayan kayayyaki a me yake da suna, a kamfanance, a barikance, to dole ta banki ake yi. To mu hita daga cikin wannan ƙangi. Yau Allah ya sa ga Niger, ga Mali, ga Burkina, mun yi abin da ake ce ma Alliance des États du Sahel. To ya kamata mu fita daga cikin UEMOA. UEMOA ya kamata kun mu fita daga ciki. Babu wata tantama kudu mu fita daga cikin UEMOA. In yi so sai da yawo a duba a gani. Amma UEMOA wannan sai faƙin, saboda daman UEMOA ita haɗaka ce ta tattalin arzikin ƙasa. To mun ga yadda suka yi ma tattalin arzikin ƙasa, sun tauye shi, sun riƙe shi, sun karya shi, sun rugurguza shi. To don me za a zamna tare da su? Daman wannan tsari ne wanda France ta yi, wanda Allemagne ta yi ma France lokacin da ta ci ta yaƙi. Mu kuma da suka zo suka mulke mu, sai suka ɗauko wannan tsarin suka zo suka aza a kanmu. Shi ne yau fiye da shekara 60 ana ta a bisan shi. Saboda shi wallahi muka kasa girma. Na biyu, ya kamata, ni gani nake yi ranar wanka ba a ɓoye cibiya. Yau muna hulɗa da ƙasar China bisa ga harkar petrol. Petrol ɗin nan in ya hita yau, tunda hanya ta banki namu a dantse yake, ya kamata mu zamna da su mu gani kaka za mu yi mu samu kuɗin mu. A'a, za mu yi ba ni gishiri in baka manda ne. To za mu je mu ga wasu abubuwa da muke so a ƙasashen su mu saya, ko a'a za mu je wata ƙasa kamar Rasha ko India ko wata ƙasa dai wadda muke hulɗa da ita, mu ga abin da muke so mu ce to ke China biya su, mu mu ɗauko kayan. Ya kamata a zamna a gani, tun da lokaci tahiya yake yi. Ya kamata tun wannan petrol kin bai fara zuwa Cotonou suka fara, tun da sanction ɗin nan wata da shi za yi. Tun da Cotonou ta san ba ta da shi ba bai yi, kuma France ta san in ba a tada wannan sanction kin ba za ta samu wannan kuɗin ba. Amma in yau aka daga wannan sanction kin, in muna cikin wannan tsari na UEMOA da petrol kin mu ya ta yi, kuɗi sai su shigo hannunsu, mu takarda ta shigo hannunmu ko rubutu shigo hannunmu. To ina fatan shugabanninmu na sojojinmu, General Tchiani da mutanen shi, minister ɗin, Premier Minister Alhaji Lamine Zeine da yake daman minister ne ƙwararre na tattalin arziki, to su diba su maido zancen nan, a zo a zamna a ga yadda za a yi. Zance kashi uku a cikin ƙasa, ya za mu yi da mu da China, kaka za mu yi da mu da sauran ƙasashe guda biyu, guda uku wannan mai da mu Niger, Mali, Burkina, kaka za mu yi? To ni ina ba da wannan shawara. Na biyu kuma, tunda ga arziki zai shige mu daga banan nan ko daga zuwa baɗi misali ta wannan hanyar petrol ke, wani tsari an kai, wani tsari tsohon mulki ya yi na ta yadda wannan arzikin? An yi tsari ne wanda za a kashe wannan kuɗin shikenan a koma kuma talaka ya gani bai ga komi ba koko? To ya kamata shi ma a hiddo wannan tsarin mu gani, a kakkaɓe shi, a aza shi akan tebur, kowa ya gani, a faɗa ma mutane da Hausa da Zabarmanci da Tubanci da Buzanci da duk harsuna namu na Nijar, yadda kowa zai gane. Ba da Faranshi za a yi ba, in ma an yi da Faranshi sai an yi da sauran halussa, mutane su gane me ake nufi da shi. Na tabbata da in akwai shi ma yana son gyara, to a gyara shi, saboda muna cikin wani yanayi ne na sabuwar tahiya. In kuma babu shi, to ya kamata a kirkira shi. Waɗannan kuɗaɗen da za mu samu, mu sa su ta hanyar noma, hanyar kiwo, hanyar da za mu bunƙasar da arzikin ƙasarmu. Amma ba za a ciya ba yanzu kuɗin za a je a yi ta mutane gadoji, me ake ce wannan gadan, échangeur, ba su muke buƙata ba. Muna son hanya ko ta jirgin ƙasa Ko hanya kwalta, amma ba échangeur ba. Mun yi son abin da za mu gina arzikin ƙasarmu a kan shi.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.